Bidiyon mu da ta gabata mun lissafo muku types na AI based on capability da functionalities, inda muka ce akwai narrow AI, akwai super AI, akwai general AI. Sannan based on capability kenan, inda muka ce based on functionalities muna da reactive machine, muna da theory of mind, self awareness da kuma limited memory. To insha Allah yau a wannan bidiyon zamu muku bayanin su daki daki ta yadda za ku fahimce su sannan ku iya bambance su. So ku biyo mu a cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe ba tare da yankewa ba. Za mu fara da bayanin types na AI based on capability, which is mun ce guda uku ne. Daga nan bayan mun gama bayanin shi sai mu zo na based on functionalities. Type na AI based on capability mun ce akwai narrow AI ko general AI ko kuma super AI, su uku ne. To bari mu ɗauka da na farko, narrow AI. Narrow AI, also known as weak AI, an san shi da weak AI. Shi narrow AI type na AI ne based on capability wanda aka gina shi ya ringa performing na yana focusing ne akan one narrow task. Yana aiki ne a iya abun da aka gina shi a kai. An gina shi ne ya ringa aiwatar da task da aka sa shi yi. Misalan narrow AI su ne sun haɗa da Google Assistant na farko, Google Translate na biyu, sannan akwai Apple Siri, wa'innan na uku. Idan ka duba Apple Siri za ka ga yana aiki ne a iya iPhone, baya aiki a Android. Abubuwa ne na iPhone yake yi, ba abubuwa na Android ba. Kun ga an gina shi ne specifically ya ringa aiwatar da abu a cikin iPhone. Idan ka duba Google Translate, an gina shi ne domin ya ringa fassara yarurruka. Google Translate, idan kana jin Larabci, ni ina jin Hausa, in ka turo min sako da Larabci zai fassara min ya zuwa Hausa. Kun ga an gina shi ne don ya ringa fassara yaren nan ya zuwa yaren nan. Kun ga specific aikinsa kenan. Haka Google Assistant, idan kana waje hakan nan baka san inda kake ba, za ka iya tambayan Google Assistant ina yake, zai assisting naka, zai faɗa ma. Za ka iya ce "restaurant near me", zai faɗa ma. Wannan shine misalin narrow AI a taƙaice. Sannan kuma shi narrow AI baya aikin da ba a gina shi ba. Idan ba a gina shi akan abu ba, baya wannan abun. It cannot perform beyond its limitation. Baya haka. Na biyu daga cikin types na AI based on capability shine artificial general intelligence, ko ka kira shi da strong AI. So shi general AI, AI ne da yake aiki irin na ɗan adam. Wato an gina shi ne ya ringa aiki kamar yadda ɗan adam yake abu, haka yake, haka aka gina shi. Sannan yana aikin with efficiency, wato ma'ana yana aikin yadda ya dace. General AI, it perform any intellectual tasks with efficiency like human being. Har wa yau general AI researchers na duniya sun yi focusing akan developing machine da general AI. Wato shi general AI yana da matuƙar muhimmanci. General AI dai kuke yawan ganin su a fima-fimai, ake ƙirƙiran wasu robotic da dai sauransu.